Zauna. Zauna, ba abin da zai faru mana. Zauna.
Dan Allah kar ka kashe.
Labai, wannan ita ce tukucin da na ce zan kawo maka. Sako.
Na gode da wannan tukuici. Za ka iya tafiya.
Okay, sir.
Ka dawo gobe ka zo ka karɓi sakamakonka, amma ka same ni a gida.
Okay, sir, na gode. Na gode. Ni zan iya tafiya ba? To bye bye, sai an jima?
Dan Allah kar ka tafi ka bari. Ka kashe ni dama kai ma mugu.
Ni ba mugu ba ne, ke kika ce za ki sha askirin ko? Da ɗauko ki kuma zan kawo ki gurin mai gida, zai baki askirin. Bye bye, sai an jima.
Kin sani ne kike cewa kan kashe ki?
Na san ka mana, kai ne ka kashe ni. Dan Allah kar ka kashe ni, ba zan faɗi komai a
Wato ke waye ku? Ai tun da kika ambaci wannan magana ba zan iya ki ba. Tuna miki. Hello? Ina kuke ne? Ƙaramar yarinya da na sa ku kamo. Ta gagare ku. Ga ta nan yanzu a gabana an kawo min ita. Duk ku zo ku dawo min da kuɗi na.
Umma, yunwa nake ji.
Hindu, ki yi haƙuri. Babu komai a gidan nan, ragowar garin kakin da ya rage ya ƙare.
Idan na mutu.
Da za ki mutu Hindu, ai da baki same mu a raye ba. Ki yi haƙuri, kin ji? Abba Hindu. Me yasa ka kasa haɗa ido da mu?
Wallahi kunya nake ji. Kunyan ku nake ji. A ce a matsayina na mijinki, mahaifin Hindu, na kasa wadata ku da komai. Kullum kuna cikin rashi. Idan na zo gare ku, ba ni da kalmar furtawa sai dai in ce ku yi haƙuri. Dole ne hankali na ya tashi. Dole ne in kasa haɗa ido da miki.
Abba Hindu, ni fa irin wa'annan maganganun da kake so suke ɓata min raina. Ina so ka san wani abu, idan duk duniyan nan za su taru su juya maka baya, mu ba za mu guje ka ba. In duk duniyan nan za su taru su guje ka, mu ba za mu guje ka ba. Saboda haka ka daina damun kanka a kan.
Barku kuma take nan.
Ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi? A matsayina na magidanci, a ce na kasa ɗaukar ɗawainiyar ku. Ko da ba zan iya ɗauka duka ba, aƙalla a ce kashi 50 daga 100. Amma ba ni da komai. Ba kwa jin daɗin zama da ni saboda ba na wadata ku da komai. Kuma kun yi haƙuri. Haƙurin da kike shine kika ɗauki dutse kika ɗora a zuciyata. Na kasa motsi, na kasa samun walwala. Dole ne hankali na ya tashi.
Abban Hindu, kana son farin ciki na.
Shine abin da na fi so fiye da komai a duniya. Ina son farin cikin ki. Ina son farin cikin mata.
Ka yi haƙuri, babu abin da zai dawwama. Komai na da lokaci, insha Allah wata rana zai zo yayi kamar ba taɓa faruwa ba.
Na gode. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Kamar yunwa take ji ko Hindu?
Yunwa ke ji?
Maman Hindu. Baki isa ki ɓoye matsalar ya daga wajen mahaifinta ba saboda jini na ce. Yunwa take ji. Zan fita. Zan je in nemo mata abin da za ta ci da kima abin da za ku ci insha Allah.
Idan na nuna damuwa ta, ke kike min nasiha cewa in kwantar da hankali na in daina. Yau gashi ke kike nuna, ke kuma waye zai miki nasiha?
Haka ni wallahi ba wannan abin nake tunani ba, ni abin da nake tunani daban ne.
Ke haƙuri. Insha Allah komai zai warware. Allah zai mana maganin abin da muke damu mu. Duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Ta iya yiwuwa Allah yana jarraba imanin mu ne. Idan muka yi haƙuri daga ƙarshe za mu ci nasara, za mu yi walwala, za mu yi dariya. Kin ji? Ina Hindu take?
Barira ce ta zo ta ɗauke ta, ta tafi maƙwabta ta ci abinci.
Eh? Ta je maƙota ta ci abinci. Yanzu kina nufin har maƙota sun san halin da muke ciki?
Abban Hindu kenan. Ai da talauci da arziki duk abu ne a bayyane. Duk wanda kake ciki daga ɗaya daga Ana zuwa. Waye? Waye? Waye?
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
To Allah mai gida na?
Wallahi baya nan, ya fita.
To Allah idan ya zo ki ce masa mai karɓar kuɗin haya ne ya zo. Saboda lokaci na ga har ya wuce bai zo ba.
To, insha Allah za a
To Allah ya gaya masa. To na gode. To sai an jima.
To.
Umma, menene?
Babu komai.
Na ji kamar mutum yana magana.
Ba komai, kunnen ki ne dai ya ji maki haka.
To ina Abba yake zuwa?
Ya tafi neman kuɗi ne.
Me yasa bai ya samuwa?
Allah ne bai bashi ba. Sannu.
Sanninki. Me kike ci haka?
Naman sunan gidan Jamila ne aka kawo yanzu nan ma na ƙarasa cinyewa.
Ko ki rage mun ko?
Kai haƙuri. Ga wannan.
Me wannan?
Magani ne na samo maka na kasuwa.
Maganin kasuwa. To ni me na kasa bari in nemi kasuwa. Hmm?
A'a, ni dai dan Allah ka sha, wata rana zai maka amfani, ka sha da zuciya ɗaya.
Mama Hindu, ni ba na son irin wannan tsarabe-tsaraben naku na mata. Gaskiya ba zan sha ba.
Yauwa, ni na manta ma na faɗa maka mai gida ya zo.
Menene?
Ya ce kuɗin haya ya lokaci yana wucewa, idan ba a kawo ba zai ɗau mataki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ana wata ga wata.
Manta ba irin waɗannan.
Yanzu wannan ki ɗauka, zan baki kuɗi. Ki biya basussukan da ake bin ki. Abin da ya rage sai a so mana kaji, ki mana farfesu mu sha.
Kaji kuma?
Yi.
Washin tsaya. Kana magana kaji ma, ina ka samu kuɗin nan?
Mujahid.
Mujahid. Wane Mujahid kenan?
Mujahid mana, abokina wanda muka yi makaranta da shi.
Allah sarki, shi ya baka rance?
A'a, ba rance ya bani ba. Kyauta ya bani ₦100,000. Dan sai ma da na biya na bibbiya wasu ƴan basussuka da ni ta karɓowa, ke baki san da su.
Kyauta?
Ƙwarai da gaske.
To shi kuma a ina ya samo wannan kuɗin haka?
To, gaskiya ban yi wannan hirar da shi ba. Amma Mujahid mutum ne mai nasara tun da muna makaranta. Duk abin da ya sa a gaba, wallahi sai kiga sai ya ga bayansa, sai ya samu nasara a kansa. Ya kuɗanci, ya yi kuɗi baki gan shi ba, rayuwarsa ta sauya.
Allah sarki, Allah ba shi lada.
Amin ya rabbi. Shi sa kika ganin a firgici. Ina ganin kuɗin nan gaba ɗaya tunani na ya doɗe. Na ji ba inda nake so in garzo sai gida.
Ba dole na ka firgice ba irin waɗannan fararen halittun?
Amma wallahi tallahi.
Abba, ni ma za a maida ni makaranta.
Allah sarki inda, karki damu. Karki damu. In Allah yarda za a je a biya miki kuɗin makaranta, kuma insha Allah ba za a ƙara koro ki saboda babu kuɗin makaranta ba. Kin ji ko?
Allah ya sa babana.
Amin baby na. Dakata wannan kuɗin. Kin ga wannan. Su kwashi kuɗin nan. Kina ina ne?
Ba ni. Na ce ba? Ina da shawara.
To.
Na ga kamar Mujahid yana da tausayi. Me zai hana ka je gurin shi ka same shi ka sanar da shi abin da yake damu?
Na je wajensa.
Baka gaya mashi matsalar ka ba?
To ai matsala ta matsala ta ce, ba matsalarsa ba.
To me ya ce da kai?
Eh, na je na gaya masa a halin da nake ciki. To a tunanina zai mun tayin aiki tunda na lura yana da abubuwa da yawa a gabansa da yake yi, to sai kuma na ji ya mun shiru bai ce da ni komai ba.
Duk wani nau'i na abu na Najeriya shi muke sana'a. Kuma muna safarar su ne daga nan ƙasar zuwa ƙasashe daban-daban na duniya. Ya na kana ɗari-ɗari, ko ba za ka iya ba ne? Idan ma kana ganin ba za ka iya ba, ya zama dole ka iya. Ba don komai ba, saboda sirrinmu ne kuma ka riga ka ci. Dole ka aikata.
Zan iya. Zan iya. Na shiga cikin fatara da rashi na rayuwa. Na sha wahala, na san rashi. Saboda haka yanzu duk abin da zan yi, in dai har zai ba wa matata da 'yata farin ciki, zan yi koma menene. Saboda haka na yadda, I'm ready.
Haka nake so.
Surprise! Wa alaikum salam, tare muka zo kuma zan same ki.
Abba Hindu, ina ka kawo mu nan?
Wannan shine sabon gidanmu da na gina mana. Duk abin da ke gani a cikin gidan nan namu ne.
Nan gidan?
Ƙwarai da gaske. Kin ga wannan namu ne. Duk na ɓoye sai da aka gama aikin komai saboda in miki surprise a rana irin ta yau, kuma gashi Allah ya nufe ni da na yi.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka da ka bamu wannan arzikin.
Allah abun godiya.
Haka ne Abban Hindu.
Mun zama masu kuɗi.
Kai ka siya da kuɗinka?
Ƙwarai da gaske, da kuɗina na siya.
A ina ka samu kuɗin?
Na?
A ina ka samu kuɗin?
Allah mun gode maka.
To rayuwa kenan.
Allah mun gode maka da ka samu ka bamu arziki.
Rayuwa dai ta canza. Kullum magana da kake gaya min, kowane tsanani yana tare da sauƙi. Gashi Allah ya kawo mana sauƙi. Yanzu babu yunwa. To, abin da za a yi yanzu ku shiga ku ga ɗakunan ku dudduba ko? Inda ku shiga ku gani ko? Har irin kayan wasan da na ajiye miki zaki gani. Ko?
Abban Hindu.
Na'am Maman Hindu.
Ina son na tambaye ka. Amma don Allah idan na tambaye ka ka faɗa min gaskiya, gaskiya nake son ji.
To, menene ke so ki tambaye ni Maman Hindu?
Yawwa. Wai wannan wace irin sana'a ce kuke yi wacce take kawo kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci?
Ai na gaya miki fatauci muke yi. Fatauci muke yi ni da Mujahid.
Fatauci, fatauci, fatauci. Kullum dai maganar ɗaya ce fatauci. Shi wannan fataucin wani irin fatauci ne wanda mutum yake kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci?
To shikenan. Tunda baki yarda da abin da nake gaya miki ba, yankan kai nake.
Kaga, ni fa ba haka nake nufi ba. Tambayar ka nake.
A to abin ne ya juya kamar kina zargi na.
A'a, kaga mu bar magana, naga kamar ranka ya ɓaci.
A bari. Dama ai ba ni na fara ba.
Allah sauƙi.
Umar, me yake damun ka? Me ya hana ka bacci?
Babu komai, ki koma ki kwanta kawai. Ki koma ki kwanta. Zan kwanta yanzu. Jiya da ƙyar na yi bacci saboda tashin hankali.
Saboda na tambaye ka ma wannan maganar shi yasa kai kasa yin bacci?
To, na farko saboda tambayar da kika yi min. Na biyu kuma saboda ɓoye miki wani abu da nake yi duk tsawon zaman mu.
Amai, me kake ɓoye? Dama akwai wani abu da kake ɓoye min?
Akwai, kuma zan gaya miki. Zauna. Tunda na aure ki mun yi rayuwa cikin wahala, cikin ƙunci da rashi na rayuwa. Ba na iya tsinana miki komai. Hakan ne yasa na yanke shawarar cewa duk inda ake nema zan fita in nema. Duk inda ake samu ni ma zan je na samu. Wannan ne yasa na bi haramtacciyar hanya domin in samu kuɗi. Kuma na bi haramtacciyar hanya kuma na samu kuɗi.
Safaran miyagun ƙwayoyi muke yi. Kayan maye masu gusar da hankalin ɗan adam su ne sana'ar da nake samun kuɗi. Ta hanyar su ne muke cin riba mai tsoka. Na gina gida, na zo na wadata maka baki ɗayan mu.
Haba Abban Hindu, amma ka bani mamaki. Dan me za ka je ka aikata wannan mugun abu? Ka cutar da al'umma, kuma Allah ya yi fushi da kai, haka kake so?
Ba na yi ba ne don son raina, na yi ne saboda samun asirin mai rufu, saboda wahalhalun da muke ta fama da ita.
Kar ka manta, tun a baya na maka alƙawarin zan zauna da kai ko kana da shi ko ba ka da shi. Za mu rayu tare kuma mu mutu tare. Akwai maganar da nake so in faɗa ma, amma da fatan ba za ta ɓata ma rai ba. Abban Hindu, idan har baka daina abin da kake ba, to haƙiƙa ni da kai za mu rabu. Domin ba zan iya zama da mutum wanda ya kauce wa umarnin Ubangiji ba.
Yanzu kina nufin za ki iya rabuwa da ni?
Tabbas, in dai har baka bi abin da Allah da manzansa ya ce ba.
Ina alƙawarin da kika yi min cewa suna cike ki a cikin zuciyarki?
Ƙwarai yana nan, amma tabbas idan baka daina abin da kake ba, son ka zai fita a zuciyarka.
Ina sauraron ka.
Dama na zo wajenka ne. Na zo ne sanar da kai cewa na yanke shawara cewa zan daina harkar da muke.
Me kace? Maimaita ni?
Ba na son kasance cikin ku. Na canza shawara. Zan daina abubuwan da nake.
Shin menene ya sa ka kai wannan hukunci?
Saboda a gaskiya ni ba na son ci gaba da rayuwata cikin haramci.
Haka ne. Ya yi kyau. Amma ina fata baka manta sharaɗin da aka gindaya ma ba lokacin da aka shigo cikin.
Sharaɗi? Wani sharaɗi?
Sharaɗi na idan har ka shigo ba magana fita, saboda sana'a mu sana'a ce ta sirri. Idan baka cikin mu, ba na tunanin cewa za ka iya ajiye wannan sirrin namu.
Kai haƙuri. Ni ba zan iya kasancewa tare da ku ba. Ba zan iya shiga cikin wannan harka ba. Ba zan iya ci gaba da rayuwa ba. Ni in ma wani abubuwa ne da ka bani, wallahi zan dawo maka da shi.
Daga lokacin da ka bar mu, baka da wani abu da za ka iya ba mu illa abu ɗaya. Za ka iya ba mu shi?
Menene ka faɗa min ko menene zai iya bayarwa domin dai in samu in tafi?
Ranka. Shi ne kaɗai za ka iya ba mu. Domin shi ne idan muka ɗauka muka san cewa lallai lallai muna da security, muna da garanti. Shin har yanzu kana kan bakanka?
Kai, Ina kan bakata. Ina kan bakata. Ba zan dawo cikin ku ba. Ba zan dawo ba. Gaskiya. Kuma ai raina ba a hannun kake ba, a hannun Allah yake. Saboda haka babu abin da zaka iya min. Na barka lafiya.
Ka bani lafiya. Amma ba za ka isa lafiya ba kai.
Abban Hindu, na gwammaci duk abin da zai faru ya faru. Na san ko da mutuwa ce ta zo ta same mu, na san za mu sadu da Ubangijinmu lafiya. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Duk abin da ya faru ƙaddara ce, babu wanda ya isa ya kuɓuce mata.
Abba, na ji duk abin da ka faɗa wa Umma. Yanzu Uncle Mujahid ne zai kashe mu.
Ke, me kika ji? Uwar surutu. Ba haka ba ne to.
Hello. To ni ma ka saurare ni ka ce. Ka saurare ni. Bai zama dole ka iya nasarar kashe mu gaba ɗayan mu ba. Ka saurare ni ka ji ni ma. Eh, ba ana kiran ka mai nasara ba. To a kaina insha Allahu ba za ka yi nasara ba. Idan ma ka ɗauki hukuncin kashe ni da matata, to ka sani ‘yata tana nan. Ita za ta ba da labarin dukkan abin da ya faru domin ta ji komai, ta kuma san komai.
Waye ya kira ka?
Mujahid ne. To muna dab da rasa rayukanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hello. Me nasara kake? Kullum cikin nasara kake. Ga su nan mun gama da su. Ga shi nan.
Sai oga, sai oga. A oga mun gama da shi, ƙaramin ƙwaro ma irinsa, shi ɗin banza. Mun riga da mun aika shi lahira. Tuntuni. Aikin banza kenan.
Daga lokacin da aka kawo ki huɗu.
Ke shan askirim.
Ke, na yin bai san barzau ba.
Ko da yake gwara mu batta ta yi fitsarin. Fitsarinta na ƙarshe kenan. Ko ba haka ba? Je can ki.
Minti ɗaya.
Gangara.
Ke da zaki je barzau kina ta fitsari. Ki je in baki minti ɗaya.
Ki ma wajen su za ki kai ni.
Suwa kenan?
Wa'inda suke so su kashe ni.
Me yasa zan kai ki wajen su?
Saboda wanda ya taimake ni da farko, shi ma wajen su ya ƙara mai da ni ya ce su kashe ni.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan kai ki gurin su ba, kuma ni ba zan bari ma su kusance ki ba.
Kashe ni za su.
Me yasa za su kashe ki?
Saboda sun kashe abbana da ummana shine ni ma suke so su kashe ni.
Me yasa suka kashe iyayenki?
Saboda abbana ya ce ya daina irin sana'ar da yake yi, shi yasa abokin shi ya sa aka kashe shi kuma aka kashe umma.
Hello?
Hello?
Shirat ya gari.
Wai har yanzu baki dawo ba ne?
Ka ga na ma dawo.
A haba.
Ka zo ka karɓi tsarabar da ban taɓa ka maka ita ba.
To insha Allah gobe zan zo, amma ki kwalliya sosai, kin ji?
Shikenan, sai ka zo, ina jiran ka.
Na gode.
Bye bye. Ki daina kuka, kin ji? Ya sunanki? To share hawayenki, ki daina kuka. Ni ba zan taɓa bari a cutar da ke ba, kin ji?
Na tsarbata.
Kana sauri haka.
To, bari in yi shiru. Ban san tana da kike min ba.
Bari in fara ka maka ruwa ka sha tukunna kafin in ka maka tsaraba.
Ok, kamar kin san ina ɗan buƙatar ruwan nan.
Ka san tsarabar me na kawo maka? Man shanu na kawo maka saboda na san kana son man shanu. Amma yanzu ina soya maka, zan baka tukuna.
Shi sa na ji ƙanshi ya cike Ya cika gidan namu, gidan naki gaba ki. Kai, amma na gode, na ji daɗi sosai wallahi.
So, ya aiki?
Masha Allah. Ya naki aiki?
Lafiya ƙalau.
Akwai aikin ko kin san aiki ko akwai wahala.
Ko?
Wallahi.
Wallahi ka sani, wannan aikin da nake yi har yanzu ina bincike akan wannan matan saboda in samu ƙwaƙƙwaran shaida, amma na kasa samu.
Na fara samu, na kawai lokacin da ake samun shaida.
Amin.
Gaskiya aikin ku akwai wahala. Ya fi namu wahala fa. Kuma ganin yake kamar naku ya fi namu rikici. Ni ma saboda za ku yanke wani hukunci wurin ku samu matsala ce. Kai, gaskiya kin san na misi ɗinki kuwa.
Ba wani kayan sin ɗina, ina 'yan matan naka?
'Yan mata. To amma ina da 'yan matan waye jawo, babu yadda ban yi da ke ba kan ki zo mu shiga daga ciki.
Kar ka damu.
Amma ba komai, ki tsaya kallon ruwa kwaɗo miki ba.
Kai ka so ma?
A to ya zan yi? Gaskiya ni zan zo in tafi saboda ina da wasu 'yan ayyuka a gida a ofis. Amma gobe tun da gobe weekend zan zo mu yi muna ci gida.
Allah ya kai.
Ba za a taka mu. Bari na ƙarasa ma. Ko? Man shanu kuma da.
Inda lafiya? Me yasa kike ɓoye a jikin labule?
Dama kuna so ku kashe ni ne.
Kin ga alama zan kashe ki ne? Me yasa kike tambaya akan haka?
To waye wancan ya zo gurin ki?
Kina nufin wanda na raka kin san shi ne?
Na san shi mana, shi ne wanda ya kama ni ya kai ni wajen waɗanda za su kashe ni.
Shi ne ɗan sandan da kike bani labarin shi? Dama ina so in tambaye ka ne. Ka san wani mai suna Mujahid?
Me yasa kike mun wannan tambayar ke kuwa?
Ka kwantar da hankalinka, sai ka ce na ce zan kama mai gidanka? A cikin shaidun da nake nema, sunan shi ya shigo ciki ne.
Shi Mujahid ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda kike son gani.
Ƙwarai kuwa.
So kike na kwatanta miki inda yake ne?
A'a, kai ne nake so ka yi. Domin an ce baya zama a gidan shi. Akwai wani gidan gona ma keke, a can yake hutawa.
Waye gaya miki cewa yana gidan gona?
Kar fa ka manta ni lauya ce.
Shikenan, koma menene, yaushe kike son kai ki? Yanzu ko an jima ko gobe? Saboda kin san ni ƙarfin komai a wajen mu.
To shi kenan. Ka san wani mai suna Mujahid?
Me yasa kike mun wannan tambayar ke kuwa?
Ka kwantar da hankalinka, sai ka ce na ce zan kama mai gidanka? A cikin shaidun da nake nema, sunan shi ya shigo ciki ne.
Shi Mujahid ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda kike son gani.
Ƙwarai kuwa.
So kike na kwatanta miki inda yake ne?
A'a, kai ne nake so ka yi.
Domin an ce baya zama a gidan shi, akwai wani gidan gona ma keke a can yake hutawa.
Waye ga miki cewa yana gidan gona?
Kar fa ka manta ni lauya ce. Ina son ka Sadiq, amma ina son in yi wa'insu abubuwa ne. Amma kada ka damu, aure kamar mun yi mun gama.
Kin tabbata?
Na tabbata.
An gode ƙwarai da irin soyayya da kike nuna mu. Lubna, zan iya jiran ki har zuwa lokacin da zaki gama duk wani shirye-shiryen ki. Muddin da idan zaki aure ni.
Babu wani namiji a duniya da nake so bayan kai. Kuma na gode Allah da ya sa ka fahimce ni.
Ni ma na gode. Shikenan magana ki ta ƙare? Ko ɗan I love you ɗin nan ba ki gaya mun ba?
To kai gashi ka faɗa mu.
To ɗan mai nima mai ta.
Da tuntuni. Kai mamakin ganin ma'anan ko?
Kamar yadda ta tambaye ka, sai za ka yi mamakin ganin malam tare da su gaba ki ɗaya. Amma kake tunanin cewar ko mun dale ta ne ko ɗaya. Na dawo gaya maka cewa na zaɓi in zama mutum na gari, na kuma zaɓi in zauna da matata. Na kuma zaɓi in zauna in zama cikakken ma'aikaci na tsakani da Allah.
Ba zan yi mamaki ba in kai haka. Domin haka ɗabi'ar kare take. Daga lokacin da ka fara karɓar ₦10, 20, 30 a gurina, ka zama kare. Shi ne kaɗai dabban da yake cizon yatsar da ya ciye da shi. Wanda ke so kai kenan ko?
To ai ko kare in ka ga ya ciji yatsa da yake ci da shi, to wannan yatsa yana cutar da shi ne, saboda ka ni na dawo in cije ka.
Ina jin ka manta da wa kake, kuma ka manta irin matakin da zan iya ɗauka a kanka.
Ko ɗaya ba manta ko kai waye, kuma sannan ban manta da irin matakin da za ka ɗauka ba. Amma kada ka tuna, motsi in kai anan za ka yi zama gawa. To in ka duba gefen nan duk ma'aikata ne ga su.
Ya aka suka san mafakar mu? Ya aka suka sani? Gaya min, ya aka suka sani?
I'm sorry, hannunka ko ka manta ko ni waye.